أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A madadin cibiyarmu ta kusanto da juna da haɗin kan al'umma, wadda ake kira da At-Taqrib Unity Foundation, muna isar da saƙon ta'aziyya zuwa ga makusantan a Sheikh Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, musamman matansa da yaransa, bisa wannan rashi da aka yi, tare da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe masa zunubansa, ya gafarta masa kurakuransa. Dangane da waɗanda suke ganin cewa ta yaya za a yi mutanen da suke zaginmu, suke kafurta mu, wataran ma idan mun mutu ko an kashe mu suke murna, da wani dalili za a yi musu ta'aziyya? Sai in ce to, da farko, duk da akwai saɓani na matafiya da mahanga da abin da ya shafi mafiskanta, sai dai da mu da su dokta muna ƙarƙashin addini ɗaya, wato addinin Musulunci. Mun yarda da Allah ɗaya, kuma mun yarda da annabi ɗaya. Don haka dokta yana da hakki a kanmu na mu masa addu'an Allah ya gafarta masa, bisa ga abin da a'imma, wato jagororinmu na Ahlul Baiti alaihimus salam, suka hore mu. Sun hore mu da mu halarci jana'izansu. Bar maganan cewa su ba haka suke ba da ba, matafiyan ne ya saba. Tabbas za ka ji wasu daga cikinsu suna nuna cewa idan ɗan bid'a ya mutu murna ma ake yi.
Mutuwar wani alheri ce ga al'umma, alheri ce ga ƙasa, alheri ce ga itace, alheri ce ga dabbobi, alheri ce ga mutane. Shi yasa salaf suke farin ciki akan mutuwar ɗan bid'a.
To a wurinsu in ɗan bid'a ya mutu murna ake yi. Wane ne ɗan bid'a? Ire-irenmu. To mu kuma Ahlul Baiti sai suka ce mana a'a, mu halarci jana'izansu. Saboda haka idan ka halarci jana'izansu ko ka musu ta'aziyya, ka bi umarnin Ahlul Baiti alaihimus salam ne. Sannan idan ka duba za ka ga Dr. Idris Abdulaziz, lokacin da aka kashe 'yan uwanmu a Zaria, zan iya cewa shine kaɗai malamin salafiya da ya iya fitowa ya yi jaje gare mu. Wannan ɗin ba kowa ba ne zai iya yin haka a cikinsu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan musulmi duk yadda yake, kurakuransa Allah ya yafe masa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa kan al'umman musulmi. Sannan 'yan uwanmu da aka kashe a Gaza ko ake kashewa a Gaza, Allah ka ba su mafita. Haka 'yan uwanmu da aka kashe a Edo, Allah ka bi musu kadinsu, tare da 'yan uwa da aka kashe su A Abuja. Allah ka yi gaggawan ɗauka mana fansa albarkacin manzo da Ahlul Baiti alaihimussalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kusa Allah ya jarrabe mu Ramadan biyu da suka wuce duka kusan ban yi su a nan ba, da Ramadan da na yi ta can a kurkuku da kuma da na yi ta wajen gudun hijira.
Allahu Akbar! Muryar marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi kenan a lokacin da yake gabatar da huɗubarsa ta ƙarshe a masallacin Juma'arsa da ke unguwar Dutsen Tanshi a nan cikin garin Bauchi. An haifi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi a garin Gwaron ta Bauchi da ke yankin ƙaramar hukumar Alƙaleri a nan jihar Bauchi. Ya yi karatu a kwalejin nazarin ilimin addinin Musulunci da Shari'a da ke Misau a nan jihar Bauchi, ya kuma yi karatun difloma ɓangaren shari'a addinin Musulunci. Shehin malamin ya sake yin karatun difloma ɓangaren shari'a addinin Musulunci a Jami'ar Bayero da ke Kano. Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya yi karatun digirinsa na farko a Jami'ar Musulunci ta Madina, a nan ma ya karanta shari'a addinin Musulunci, ya kuma yi digirinsa na biyu a Jami'ar Jos da ke jihar Plateau. Dr. Idris Dutsen Tanshi ya tafi ƙasar Sudan, wanda a nan ne ya kammala digirinsa na uku. Ya kuma shafe sama da shekaru 35 yana karantar da al'ummar musulmi, yana kuma da shekaru sama da 60 a duniya. Malamin ya shahara wajen gudanar da harkokin kasuwanci a ciki da kuma wajen jihar Bauchi. Gabanin fara azumin watan Ramadan ɗin da ya gabata, marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya tafi ƙasar Saudiya domin neman lafiya. Ya kuma danan gida jihar Bauchi kwana 2 kafin fara bukukuwan ƙaramar sallah, wanda kuma aka yi tunanin shine zai jagoranci sallar Idi ta wannan shekarar a filin Idi na Games Village da ke nan cikin garin Bauchi. To amma kuma saboda tsananin rashin lafiyar da yake fama da ita, hakan bata samu ba.
Ko bayan mutuwa na akwai abun da zai taso a ce ina su Malam Idris suke, ga ranan su. Dan motar gawa ta wuce kai dariya, to gobe kai da ɗauka. Kar kai farin ciki da rashin lafiyar Idrisu. Manzo Allah ya rashin lafiya ya kuma rasu. Mun zo zama ne? Wallahi ba da ya zo zama. Lokaci kawai ake jira. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Kowa lokacin sai zai tafi, da lafiya ba lafiya, kana kwance, kana zaune, kana tafe, kana tsaye, in dai kwanaki suka kare sai tafiya. Yau ko da Idris ko babu Idris, da'awa ta gaskiya za ta ci gaba, kuma masu karɓan gaskiyan da su karɓa.
Sheikh Muhammad Musa Asadus Sunnah na ɗaya daga cikin malaman da suka fara nuna alhininsu da rasuwar malamin a shafinsa na Facebook. Ya taɓo kaɗan daga cikin yanayin da malamin ya tsinci kansa a lokacin da yake rashin lafiyar.
Dr. Idris Abdulaziz mun san cewa ya yi fama da jinya da rashin lafiya a tsaitsaye, tun yana yi a tsaitsaye har abin ya kai ga zuwa ga fita ya jinya. Wannan dalilin ya sa bana ko tafsirin watan Ramadana bai samu yi ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan malam Dr. Idris Abdulaziz. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafartawa Dr. Idris Abdulaziz.
Premier Radio ta zanta da wasu daga cikin al'ummar jihar Bauchi domin jin alhininsu da rasuwar marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi.
Allah Azza wa Jal ya kira Dr. Idris Abdulaziz, Allah ya hada shi cikin aljanna Firdaus, Allah ya sa gobe kiyama yana tare da kamfin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan labari ya girgiza al'ummar jihar Bauchi da kuma ma al'ummar Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Ƙofar gidansa mashina da motoci da jama'a maza da mata an fito ana ta alhini, masu kuka suna ta kuka. Kuma muna addu'a Ubangiji Allah subhanahu wata'ala albarkacin da alfarmar wannan dare mai albarka. Ubangiji Allah ya gafarta masa, Allah ya yi masa rama.
Zadi a gudanar da sallar jana'izar marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi a wannan ranar ta Juma'a a filin Idi na Games Village da ke nan cikin garin Bauchi, kamar da yadda makusantan marigayin da kuma ɗaliban malamin suka tabbatar da Premier Radio. To muna addu'a Allah ya ji kan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya kuma kyautata namu zuwan. Ibrahim Aminu Rimin Kebe, Premier Radio.